Rahotanni daga ƙasar Iran suna nuni da cewa wani babban jami'in gwamnatin ƙasar Iran ya bayyana cewa ƙasarsa ta Iran ba za ta ƙara zaman sulhu ko wata tattaunawa ta neman sulhu tsakaninsu da Amurka da Isra'ila ba. Sakataren Majalisar Tsaron Ƙasa ta Iran, Ali Larijani, ne ya bayyana wannan matsaya ta ƙasar Iran, yana kuma ƙaryata wani rahoto da ke cewa ƙasarsa ta Iran tana neman sulhu da Amurka. Yana mai cewa wannan labarin ƙanzon kurege ne, kuma ƙasarsa ta Iran ba za ta ƙara zaman sulhu da Amurka ba, tun da dai har Amurkan ta karya tsarin zaman sulhun da aka yi kusan zama na uku kenan ta hanyar kai wa ƙasar ta Iran hari na bazata. A wata sanarwa da ya wallafa a dandalin sada zumuntarsa na X, Ali Larijani ya ce Iran ba ta gabatar da wata sabuwar buƙata ta yin sulhu da Amurka ba, kuma ba ta da niyyar yin haka ko a nan gaba. Ya mayar da martani ne kan wasu rahotanni da ke cewa Iran ta yana yin ƙoƙarin neman sulhu sakamakon lugudan wutar da ƙasar Amurka da Isra'ila suka kai mata. Rahoton da yake bayyana cewa Iran tana neman sulhu ya fito ne ta kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera, wadda ita kuma ta rawaito labarin nata ne daga jaridar The Wall Street Journal ta ƙasar Amurka. Kuma Larijani ya ce babu wannan labari, kuma labarin na ƙanzon kurege ne, domin ƙasarsa ta Iran ba ta da niyyar yin sulhu da Amurka. Larijani kuma ya ƙara fitowa ƙarara ya jaddada matsayar Iran da kakkausar murya, yana cewa ba za mu tattauna ko mu neman zaman sulhu da Amurka ba. A wani saƙo daban da ya wallafa, ya kuma mayar da martani kan kalaman shugaban Amurka Donald Trump game da Iran. Larijani ya zargi shugaba Trump da jefa yankin Gabas ta Tsakiya cikin ruɗani sakamakon abin da ya kira hasashe marasa tushe da kuma yadda shugaba Donald Trump ɗin yake bin muradan Amurka ido rufe. Ya ce a yanzu shugaban na Amurka ya nuna damuwa kan yiwuwar ƙarin asarar rayukan sojojin Amurka. A cewar Ali Larijani, da irin manufofin Trump ya sauya nan take, domin ko Trump da farko ya zo da manufar Amurka a farko, wato America First. Yanzu kuwa Donald Trump ya canza wannan salo ya koma Isra'ila First, wato Isra'ila da farko. Domin ku Ali Larijani ya ce duk abubuwan nan da shugaban Amurka Donald Trump yake yi, yana yi ne domin ya daɗaɗa wa ƙasar Isra'ila rai, har ma ya jaddada cewa harin da Amurkan ta kai ƙasar Iran duk sakamakon ƙasar Isra'ila ne tana buƙatar haka ta hanyar matsin lamba ta hannun Firaministan ƙasar na Isra'ila Benjamin Netanyahu. Larijani ya ƙara da cewa hakan ya jefa sojojin Amurka cikin haɗari domin amfanin Isra'ila da biyan buƙatunta. Ya kuma zargi shugaba Trump da sanya sojojin Amurka da iyalansu su biya farashin abin da ya kira sabbin ƙarerayi. Wannan furuci na Ali Larijani na zuwa ne bayan ƙaddamar da wani samame na haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Isra'ila tun ranar Asabar, wanda harin ya yi sanadiyar mutuwar manyan jami'an Iran da dama, ciki har da jagoran Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin Ayatollah Ali Khamenei. A martanin da ta ɗauka ita kuwa ƙasar Iran, kamar yadda kuka sani, tun ranar Asabar zuwa yau Litinin ta kai hare-haren jiragen sama marasa matuƙi da makamai masu linzami. Kuma an ce hare-haren na ƙasar Iran sun nufi a wasu wurare a ƙasashen yankin Gulf, musamman inda sansanin sojojin Amurka da kadarorin Amurka suke. Rahotanni sun kuma bayyana cewa sojojin Amurka uku sun mutu yayin da wasu biyar suka samu munanan raunuka. Ana ci gaba da zaman ɗarɗarde a yankin Gabas ta Tsakiya yayin da ƙasashen duniya ke kira ga ɓangarorin biyu da su dakatar da tashin hankalin tare da komawa kan teburin sulhu. Sai dai masu fashin baki akan al'amurorin yau da kullum da tsaro sun bayyana cewa samun sulhu zai wahala, domin takaddamar dai ta samo asali ne kan makamashin nukiliya da ƙasar Iran ɗin take samarwa, wanda Amurka take ganin ba za ta taɓa bari ƙasar Iran ɗin ta mallaka ba. Ita kuma ƙasar Iran take ganin dole sai ta mallaki wannan makami, domin ko yana ɗaya daga cikin abin da zai ciyar da ƙasar ta gaba da ba ta kwarjini a idon duniya. Amma kuma har an yi zaman sulhu har zama uku, na farko a birnin Muscat na ƙasar Oman, da kuma karo na biyu da karo na uku a birnin Geneva na birnin na ƙasar Switzerland, inda ake zaman sulhu da tattaunawa. Amma ƙasar Amurka ta karya wannan yarjejeniya, ta shammaci ƙasar Iran Tare da kai mata farmaki da haɗin gwiwar ƙasar Isra'ila, wanda hakan kuma ya yi mummunan sakamako akan ƙasar Iran ɗin, har ma shugabanta na ƙoli Ayatollah Ali Khamenei ya rasa ransa a wannan hari. Don haka masana suna kallon ƙasar Iran ba za ta taɓa yadda da wani sulhu ba a zuwa yanzu, har sai ta tabbatar ta mayar da martani tare da ɗaukar fansa wanda ta gamsu cewar lallai ta mayar da martanin da ko zuwa yanzu ta cimma burikanta na mayar da martanin. Don haka ne dai masana da dama suke kallon ƙasashe da suke kiranyan a zauna teburin sulhu ta hanyar diflomasiya sun manta da cewar ƙasar Amurka ta karya dokokin zaman sulhun. Don haka ne masanan suke ganin ya kamata ƙasashen duniya su fi mayar da hankali kan jan kunnen Amurka da jan hankalinta kan cewar ta rage abubuwan da take yi na karya dokokin duniya domin tabbatar da zaman lafiya tsakanin ƙasashe a duniya.